Gwamnan Bauchi ya cika wa maniyyata rabin kuɗin da aka ƙara musu. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment. Gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya amince a bayar da tallafin rabin kuɗin da Hukumar Aikin Hajji ta ƙara wa maniyyatan bana, ma'ana gwamnatinsa za ta biya kashi 50 na ƙarin. Cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a, gwamnan ya ce idan aka yi la'akari da matsalar tattalin arzikin da ake ciki a Najeriya, ya amince da a biya rabin kuɗin da aka ƙara musu da za su biya, na Naira 950 ga duk wani maniyyacin da ya fito daga jihar Bauchi, kenan kashi 50 na kuɗin. Na kuma baiwa hukumar umarni ta mayarwa da waɗanda suka riga suka biya nasu adadin abin da na biya musu, kuma a cikawa waɗanda ba su da shi nan da lokacin da wa'adin zai cika, inji gwamnan. A makon jiya ne Hukumar Alhazai ta Najeriya ta sanar da ƙarin kuɗin aikin hajji ga maniyyatan da Naira miliyan 1,918 da dala 32 ga waɗanda aka riga aka karɓi kuɗaɗensu, wanda kuma zai biya daga baya sai ya biya sama da Naira biliyan 8. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment.